Bakwai. To da yadda zai so mu fita bar maganar jinin nan taƙi, daga ƙarshe ma cewa ta shi ma baya ƙaunar ta. Dole suka je lab aka ɗibi jinin Musfi, aka yi dace ko group ɗinsu ɗaya, dole aka ɗibi gora ɗaya a jikinsa. Lokacin da aka zo saka mata jini, har da sakin wannan nauyi ajiyar zuciya wurin saka a wurin alluran ma ba ƙaramin juriya ta yi ba. Gaba ɗaya ta zauce daga ganin yadda take komai ba ƙaramin wahala take sha ba. Wannan nauyin bacci ne ya ɗauke ta, wanda a tare zai da Musfi suka saki ajiyar zuciya. Sosai take gara su babu abin da take sosai take gara su da abin da take yi din. Hararar sa zai kam ya fita daga room ɗin inda aka canza mata wanda ya tsaru kamar ba hospital ba. A hankali ta koyi matso inda take kwance. Hannunta wanda ke sanye da jini ya ɗago a hankali saka cikin nashi, ya bi zara-zara faratunta da jan lalle da aka yi mata ya bi da kallo. Bai manta yadda Ammi ke yawan yin sa duk lokacin da nata traditional one ɗin ne. Duk lokacin nata traditional one ne, a lokacin yakan tambaye ta me yasa take wannan abin ne. Ya bani wallahi Ammi a ga mahaifiyata tana wannan abin, yakan faɗa yana ɗan yamutsa fuska. A lokacin sai na ce masa da kuwa ta ce za ka gani ne a hannun matarka idan har ka samu mata mai yin sa. Wani murmushi ya subuce masa ganin gashi a hannun matarsa wanda ya kasa tantance wani irin yanayi yake ji a dangane da ita ɗin. Wait, wait, Musfi, did you accept you are in love and also you call her as your wife? Wata zuciya ta ayyana masa haka. I don't know. I just feel to call her that, ya faɗa a hankali na ƙoƙarin ya ce magana a zuciyarsa. Ya tsaya ba fuskar ta kallo, ya kasa ɗauki idanunsa akan madaidaicin lips ɗinta wanda ya kasa raba masa a daren jiya. Ya ɗan kukumbura ya ƙara yin shar da shi, ya ƙara zama light pink. Wani murmushi ya subuce masa wanda duk yadda ya so danne shi ya kasa. Daren jiya ne yake faɗo masa tiriyan tiriyan. She is so hot and her body are soft, ya faɗa ƙasa ƙasa yana sakin iska mai zafi. Zama ya gefen ta, still hannunta na cikin nasa, ya kasa iya ɗauke shi. Wannan kenan. Warware takardar ce zuciyarta na wani gudu da sauri da sauri don har wani falfal take yi. Kar idonta ya tsaya akan rubutun da ke tsare tsaf akan fefar. Ta kasa bambance harufan da ke rubuce kan fefa ɗin. Da ya ga rainin wayan nata yayi yawa ya ce, "Wai Farida, lafiya kuwa? Na baki abu ki duba amma kin tsaya kina wani nuku-nuku kamar wadda ta haɗu da ciwon hypertension." Bakinta har rawa yake wurin furta, "Excellency, ana ga ba sai na karanta ba ma. Kai min bayani ai zan fi ganewa." Ba na kayana idan har ba za ki iya karantawa ba. Dama haƙƙi ne zan sauke, zan saukewa kuma na sauke. Duk abin da ya biyo baya kika gani kada ki zarge ni, ya faɗa yana miƙa mata hannu alamar ta bashi. Har za ta miƙa masa wata zuciya ta ce mata, "Ki karanta, ba abin da ke tsammani ba ne." Haka yasa ta fara karanta tsaf ta karance shi. Tashi hankali gobarar gemu, ai wannan gara ta ga takardar saki da ta ga wannan abin. Nan da nan duk wani tsoro da fargaba da take kan fuskar ta ya kawar da shi. Ya dawo tsantsan masifa. "Idris, lafiya kuwa? Takardar murabus ɗinka na gani. Lafiya kuwa? Wani abun bai same ka ba anya kuwa? Ko dai ba Idris ɗina ba ne ba?" Ta faɗa tana matsowa haɗe da ƙoƙarin kai hannunta saman fuskarsa don tantance cewa idan har shi ɗin ne. Ya ja tsaki. "Wata rana Farida, wani abu da ke ne ko iftinan wala ba za ta yi shi ba. Kina abu kamar wadda bata taɓa shiga class ba. Allah ya shirye ki wallahi. Ba na kayana tun da kin karanta," ya faɗa yana miƙa mata hannu. "Me kake tunanin yi haka ne? Me kake nufi da haka ne Idris? Kwata kwata ni ban gane me kake nufi ba fa. I need more explanation." "More explanation kike nema?" Rasar da kai ta haɗe da rolling eyes ɗinta sai ka ce 'yar shekara 10 alamar yes. Za ki ko samu yanzu. Ba komai ke cikin takardar da kika kasa fahimta ba sai ni Idris. Yes Idris, ya nuna kansa da ɗan yatsansa kamin ya ci gaba da faɗin. A yau ɗin nan na yi murabus kan kujerata sakamakon wani dalili nawa. Ya faɗa yana warshi takardar da hannunta ya gaba. Ba tare da ya tsaya ya ji me za ta ce ba, ya tafiyarsa. Ya mata sake da baki tana huci haɗe da cije lower lips ɗinta wanda tsabar masifar da ke cin ta lokaci ɗaya ta fa har ya fara bushewa. Wallahi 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 zaka san da Farida kake yi. Haka kawai dan mugunta ana zaune cikin daɗi da walwala don baƙin ciki zaka zo ka cewa wai kayi wani murabus? Wallahi ƙarya ne. Duniya sai ka dulan duniya sai ka koma saman kujerar ka, ta tana sakin iska haɗe da fara kai komo a cikin babban falon da yake ɗauke da set ɗin kujeru uku dan neman mafita. Ba za ta taɓa yadda ya sauka daga saman kujerarsa ba ba tare da ya cika wa'adinsa ba. So yake yi a dinga nuna ta a gari ana faɗin ga matan wance can wanda ya kasa riƙe kujerar mulki. Son ya kai ya sa ƙawayenta su ɗauka sun gaza ne? Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko sama da ƙasa za su haɗe ba za su taɓa barin haka ta faru ba. Wai mai ma Idris ya ɗauke ta ne? Sakara ko wawinya zai san a wannan karin da ita yake magana, zai san ya taɓa yar halak da har zai yanke wannan hukuncin ba tare da amincewarta ba. Ta faɗa tana sakin wani irin ƙayar kwafa haɗe da cije ɗan yatsan ta ƙarami. Tsabar masifa da bala'in da ke cinta. Wannan kenan. Ya jima sosai zaune a wurin kamin ya fita daga cikin room ɗin.
Ko da ta tashi daga bacci jinin ta ya ƙara lokacin 12 ta wata nurse ta zo ta cire mata jinin. Rana ɗaya ta yi wani fayau da ita. Nurse ɗin ta kama ta shiga toilet. Wani iri take ji kanta, musamman ƙasan ta, ji take kamar an riƙe mata cinyoyinta. Tafiyar ta ma abin dariya ce. Wanka ta gasa jikinta, idan ta zuba ruwan har wani daɗi take ji. Ba komai yasa hakan ba sai don jikinta da ya riga da ya yi tsami. Brush ta sa ta ɗauro alwala. Ba ta da wasu kaya, haka yasa ta mai da wa'inda ta cire. Sallah take son yi, sai dai ba hijab ba kuma sallah, haka yasa ta koma saman bed ɗin ta kwanta, don kam ba ta jin za ta iya zama ko da na 5 minutes ne. Wannan kenan. Tana jin motsin buɗe ƙofa ta saurin rufe idanunta, don bata san ko a dream ta ga fuskarsa, ba ta son ko a dream ne ta ga fuskarsa, balle a zahiri ma. Take ɗin da ke hannunsa ya ajiye saman bed, ya zauna saman kujerar da ke facing ɗinta. Sarai ya san idanunta biyu, yana so ya ga iya gudun ruwanta. Har ka ɗauki kusan 15 minutes a haka baka jin sautin komi sai na numfashinsu. Ganin fa da gaske ba buɗe idanun za ta yi ba. Saman bed ɗin ya haura, ya sa hannunsa duka biyu ya miƙar da ita zaune, amma duk da haka ta ƙi buɗe idanun nata. Da tana da ƙarfin zillewa da ba abin da zai sa ta bari ya ɗauke ta har ya ɗaura ta a saman jikinsa. "Do you need more?" Muryarsa ta ratsa dodon kunnenta. Bata san lokacin da ta wani juyi ba da buɗe idanunta ba tare da sakin wata irin harara. Wani murmushi ya saki haɗe da kashe mata ijiya ɗaya. Wani irin tururi ta ji zuciyarta na yi mata, wanda ya sa ta juyar da kanta gefe. "Na ƙare miki wani ki ji daɗin ba ma saurayin naki labarin wane ne mijin naki?" Ta faɗa yana tallabo kanta da hannuwansa biyu yana sanya idanunsa a cikin nata. Bata san lokacin da ta furta ba. Baya buƙatar ya san wannan abu, don zuciyarsa tsarkake take, babu mugunta a cikinta da rashin imani a cikinta. Ita ma ta faɗa tana saka idanunta a cikin nashi, duk da yadda take jin zuciyarta na wani gudu. Amma dole ta daure ta cire tsoronsa a zuciyarta, idan ba haka ba ba za ta iya cika burinta ba. To sai magana ta daki zuciyarsa, amma kwata-kwata bai nuna ba, sai ya ci gaba da kallon cikin idanunta. Kowanne zuciyarsa na running, sun da kansa kamar zai kissing ɗinta, sai saurin kauce kanta gefe haɗe da sakin siririn tsaki. Cike da taurin rai ta ce, "Fyaɗen za ka ƙare min a cikin hospital?" Ta faɗa da idanunta da suka ƙaiƙashe babu alamar hawaye a cikin su yanzu. Murmushi saki har dimple ɗinsa na lotsawa ya ce, "Ce da kin ji daɗi kina buƙatar mu ko sai dai ki gaggawa danne duk wani abu da kike ji." Cikin kunnen ta ya raɗa mata magana, ta kasa danne ta har sai da ta saki kuka. Shikenan, ya gama da ita, ya kashe mata komai. Wani daɗi ya ji sakamakon hawayen da ya gani kwance a saman fuskarta. Dama su yake son gani. Takeaway ɗin ya ɗauko ya buɗe mata, nan take ƙamshin aroman abincin ya biye mata hanci. Nan take ta ji wata irin yunwa ta dabaibaye ta. Spoon ya ɗiba da spoon yana murmushi ya kai bakinta, sai saurin kawar da kanta gefe. "Ni fa taimakon ki nake, ba zan matsa miki ki ci ba. Idan kin ci cikin ki, idan baki ci ba is your business." Ta faɗa yana sauke ta saman jikinsa ta aji ya ajiye mata a gabanta, ya koma gefe yana latsa wayarsa hankalinsa kwance. Knocking aka wanda ya sa shi cewa, "Yes, come in." Zar ne bayan sa wata nurse sai ɗauke da basket. Bai kalli inda Musfi ke zaune ba, da wurin Mufi ya nufa, wanda har yanzu kuka take. "Subhanallahi, ƙanwata lafiya?" Ya faɗa yana tsare Musfi da ido, wanda ya daidai da duniya kamar bai ji abin da zai ce ba. "Sallah nake son yi, ba kayan sallah," ta faɗa tana share hawayen da ke kwance a saman fuskarta. "Subhanallahi, shi da kuma har da kuka, ko da ya miki wani abin ne?" Taɓe baki ta a zuciyar take cewa, "Ai ya min komai ma kan." Girgiza kai ce alamar a'a. "Okay, bar na ka miki sai ki sallah ki ci abinci ko?" Kiɗa mai kai ce alamar to, ya fita. To bayan ta yi sallah sa'an ta ɗibi abincin da Hazar ya zo mata da shi. Bata wani ci ba don bata da appetite. Har zai ya fita ta ce, "Yaya." "Na'am," ya faɗa yana juyowa. "Don Allah ka sallame ni, bana son zama hospital ɗin nan," ta faɗa a shagwaɓe haɗe da maraicewa. Sosai da ta yi magana ya ji ta sosai a jikinsa har ya kasa ci gaba da danna wayar da yake da ya sauke idanunsa a saman fuskarta da ta shagwaɓe ta haɗe da turo baki gaba. Shi dai zan ɗauke idanunsa ya kada ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Ya dai kaɗa mata kai alamar gamsuwa ya fita. Durowa ya da saman gadon ya tsuguna a gabanta inda take zaune saman sallaya. "Who asked you talk to him like this?" Faɗa cike da ɓacin rai. Bata ce komai ba, ta juyo da kanta gefe. Da ya san yadda take ji dangane da shi, da ko ya ce tsaya inda take ba zai tsaya ba ma wallahi. Turo ƙofar da aka yi ne ya hana shi faɗin abin da ya niyya. "Assalamu alaikum," ta faɗa tana shigowa cikin room ɗin. A tare suka amsa, sai dai cikin su babu wanda muryarsa ta fito sosai. Ya fice wasa daga cikin room ɗin. "Mommy Afnan, Mommy Afnan," ta faɗa cike da mamaki tana zara idanu waje. Bata ce ko ƙala ba har sai da ta ja kujera ta zauna. "Kina mamakin ganina ne?" Ta faɗa tana murmushin gefen baki. "Sosai mako," Mafi ta faɗa tana sakin murmushin ƙarfin hali. "Ya jikin naki? Fatan dai babu abin da yake miki ciwo yanzu." Da sauri ta ɗago idanun ta jin furucin Fatima. Wa ya faɗa mata ba ta da lafiya? Kin yi mamaki nan mako? We need to talk, Mufida. Me yasa kika yi min ƙarya?
And wane ne wannan da ya fita gare ki? What people said, not I. He is my husband and what I know doesn't love him. I hate him. A tana fashewa da kuka. Dan ta bata labarin ta in brief yadda aka yi auren nasu har abin da ya faru da ita jiya. Don sosai ta yarda da Fatima, tana jin kamar yar uwarta. Tun lokacin da suka haɗu a airline. Bana son sa, bana ƙaunar sa, ban taɓa jin ko da sau ɗaya ne na ji wani abu dangane da shi ba. Kaɗan da ya min a daren jiya yasa na ƙara jin wata tsanarsa wadda na kasa bambance wace irin tsana ce nake masa. Sai dai ta ɓoye alaƙar ta da F. Shiru don Allah haka mafi, kin san kin fi shi laifi. Ya za da hankali da ƙwaƙwalwarki ki dinga yin abubuwan marasa kan gado? Na ji na yadda ba kya son sa, ya wahalar da ke ko? Kina ganin haka da kike shine mafita? Me zai hana ki haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki? Sai ki ga rayuwarki ta zama abun koyi ga saura. Ta sanadiyar ki kuma ya iya yiwuwa ya shiryu. Namiji kamar jariri ne. Za ki iya canza shi lokaci ɗaya. Ki karatun ta nutsu kamin lokaci ya ƙure miki. Me yake nufi, Mommy Afnan? Kina nufin na rayuwa da shi? Ne ba zan iya ba wallahi. Ba zan taɓa zaman aure da shi ba. Kallon ta kan Fatima take ganin Mafi ta yi nisa ba ta jin kira. Amma duk da haka ba za ta ƙyale ta ba. Ta tafka babban kuskuren da ya saka ta faɗawa da na sani ba. Ko nawa za ta barta za ta bi ta yadda take so ne, amma dole ne ta yi wani abu a dangane da hakan. Wannan kenan. To lokacin da ta dawo daga hospital, babu abin da take son gani irin phone ɗinta da SIM card ɗinta. Sai dai kashi ko ɗaya bata gani ba. Sosai abin ya saka ta shiga tashin hankali. Dan bata so Faruk ya kira bata ɗauka ba, ya je ya fushi da ita. Jikinta ya dawo normal, sai dai abubuwan da ba a rasa ba. Idan ta tuna wani abu ya shiga tsakaninta da Musfi, takan ji ta cikin kunci wanda ke sa ta ji ta tsani kanta. Tsanarsa tana ƙaruwa da wanzuwa a cikin zuciyarsa. Kwata-kwata bai yi gigin shiga harkar ta ba, sai dai wani abu ɗaya da ke ƙoƙarin zautar da shi a gefe ɗaya. Jikinsa na masa wani iri wanda kamar yana kewar wani abu mai muhimmanci ne a gare shi. Sai dai yadda yake ya kai ga son tantance menene wannan abin ya kasa. Haƙuri ya sa ya bar ma zuciyarsa da ke masa wani irin zugi da kuma raɗaɗi. A ɗayan gefen ko yana wani dream ne wanda ya kasa bayyana ma'anarsa. Sai dai ba ƙaramin tasar masa da hankali mafarkin ke ba. Sai dai da ɗaya rana bai taɓa samun zuciyarsa wani abu a dangane da dream ɗin ba, ya bar ma zuciyarsa ne kawai. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.